Sannan al-Imam al-Hakim an-Naisaburi, Allah ya masa rahma, a cikin littafinsa al-Mustadrak ya rawaito hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud, kuma ya inganta shi. Shi ma ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ainihin karantar da ni Suratul Ahqaf. Wannan ke nuna mana tun a lokacin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi abinda ake kiran sura kenan da wannan suna. To wannan shi zai kawo mu wata mas'ala mai muhimmanci wadda malamai suke tattaunawa a kanta. Shin dukkanin surorin Alƙur'ani nan da muke ji muke gani, an ce Suratul Fatiha, Suratul Baqara, ko da ku ambatan kalmar ya zo a cikin surar, to shin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya raɗa wa dukkanin surorin Alƙur'ani sunayensu, ko ka ba Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya raɗa musu suna ba? Akwai waɗanda Annabi ya raɗa wa suna, akwai kuma waɗanda sauran malamai tun da kan sahabbai har zuwa baya su suka sanya waɗannan surori suna da haka. Shine al-Imamu Suyuti, Allah ya masa rahama, yake hakaito mana cewa malamai sun yi saɓani akan haka, inda kaso na farko daga cikin malamai suke cewa dukkanin wata sura ta Alkur'ani in ka ji sunanta shahararre, Baƙara, Nisa'i, Ma'ida, Ali Imran, to wannan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne ya ainihin raɗa musu suna da wannan. Babu wata sura a cikin Alkur'ani face Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne ya kira ta da wannan suna. Wasu kuma suka ce a'a, akwai dai surorin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya sanya musu suna, akwai kuma surorin da ijtihadin sahabbai ne da kuma ainihin wasu daga cikin malamai suka sanya musu suna. Wannan shine ra'ayin al-Imam Ibn Jarir at-Tabari kamar yadda yake cikin tafsirinsa. Sannan kuma al-Imam Suyuti a cikin littafinsa Al-Itqan fi Ulumil Qur'an shi ma abin da ya tafi akai kenan. Sannan Ibn Ashur a cikin littafinsa At-Tahrir wa Tanwir, babban bakan daman littafinsa na tafsiri. Har Imam Suyuti yake cewa wa qad thabata jami'u asma'i suwari bit-tawqif min al-ahadith wal athar. Yace dukkanin surorin Alqur'ani sun tabbata daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, da kuma wasu athar, abubuwa da aka rawaito daga sahabban manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na maganganu akan sunayensu, wanda kuma suka ce duk abin da aka rawaito daga sahabi akan sunan sura to yana a matsayin daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji, domin babu ƙofar ijtihadi a wannan babu. To shine yake cewa walaula khashyatul itala la bayyantu dhalik. Yake cewa ba dan tsoron ma kada littafi na na al-itiqani yayi girma, yayi tudu, yayi yawan gaske ba, to da kowace sura na kawo hadisi ko kuma maganar sahabi da ya ambaci sunanta akan wannan. Sai kuma aka samu wasu daga cikin malamai suka ce a'a, wannan zallar ijtihadi ne. To almuhim dai abin da yake mafi ƙarfi, mafi inganci shine dukkanin wata sura daga cikin surorin Alqur'ani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira ta da sunanta, kuma sahabbai sun ji. Ko da ba a samu riwaya kai tsaye marfu'iya ta hadisi ba, to in aka samu sahabi ya kira sura da wannan suna, to za a ɗauke shi a matsayin marfu'i, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji, ba kuma ijtihadi ne nasa na karan kansa ba. Wannan sura ita ce yan dangane da abin da ya shafi saukarta, sura ce wadda take Makkiya. A wurin malaman ulumul Qur'an, malamai masana Alqur'ani, in suka ce sura ce Makkiya, abin da suke nufi da wannan shine an saukar da surar bayan hijira, sawa'un an saukar da ita a cikin garin Makka ne ko a Madina ne ko a wani gari ne a hanyar tafiyar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ba sharaɗi ba ne na surorin Makka sai a cikin Makka za a saukar da su, kamar yadda ba sharaɗi ba ne na surorin Madina sai a cikin Madina za a saukar da su. Bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma duk surar da aka saukar sai a kira ta da suna madaniya, ko da ku an saukar da surar ne lokacin da Annabi ya je misali fatahu Makka, a Makka aka saukar da ita, amma in bayan hijira ne to sunanta madaniya. To wannan sura Makkiya ce ga baki ɗaya, kamar yadda da yawa daga cikin malamai suka hakaito ijma'i akan haka. Al-Imam al-Qurtubi, Allah ya masa rahma, a cikin tafsirinsa Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an yayi ishara zuwa ga haka cewa sura ce wadda take Makkiya a gurin malaman tafsiri, haka ya faɗa. Sai dai an samu wasu daga cikin malaman tafsiri, kamar yadda al-Imam Ibn Atiyya, babban malami, ya rawaito a cikin littafin tafsirinsa, da kuma Ibn Juzai al-Kalbi al-Garnati shi ma ya kawo a cikin tafsirinsa, ya ce wasu daga cikin malamai sun iyakance wasu surori guda biyu ko guda uku, a afwan, wasu ayoyi guda biyu ko uku a cikin wannan sura, sun ce su an saukar da su ne bayan hijira, kamar faɗin Allah ta'ala: "Qul ara'aytum in kana min indillahi wa kafartum bihi wa shahida shahidun min bani Isra'ila ala mithli", da faɗin Allah ta'ala: "Wallazi qala liwalidayhi uffin lakuma ata'idanini".
Da kuma faɗin Allah ta'ala, fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusuli wala tasta'jil lahum. To sai aka samu wasu daga cikin malamai suka ce waɗannan ayoyi guda uku su an saukar da su ne bayan hijira, saboda haka madaniya ne. To almuhim dai ga baki ɗaya surar malamai da dama sun hakaito ijma'i akan cewa sura ce wadda take ainihin Makkiya, an saukar da ita gabanin hijira. Abin da ya shafi nambar ta a jeren giyar saukar surorin Alkur'ani, kamar yadda muka sani, sura ta farko da aka fara saukarwa a cikin Alkur'ani ita ce wacce sura? Ita ce Iqra, Suratul Alaq. To ita wannan sura ita ce ta nawa? Malamai masu ƙididdige da bibiyar ainihin jeren giyar saukar surorin Alkur'ani sun ce wannan sura ita ce sura ta 65. Sai da aka saukar da surori guda 64 sannan aka saukar da ita, ita ce sura ta 65. An saukar da ita bayan an saukar da Suratul Jafiya, sannan kuma gabanin Suratul Zariyat, wadhariyati darwa. Saboda haka ita wannan sura ita ce ta 65. Sai tartibinta a abin da ya shafi tartibin mushafi, wanda ba shine tartibin nuzul ba. In muka duba za mu ga cewa sura ta farko a cikin mushafi, wannan Alkur'ani da muke karantawa, ita ce Suratul Fatiha, ba kuma ita ce ta farko ai wajen sauka ba. Mun ji Suratul Alaq ce. To ita wannan sura ita ce ta ainihin 46. Shi yasa sai malamai nan ma suke tattaunawa dangane da abin da ya shafi tartibin saukar da surorin ainihin tartibin surorin Alkur'ani. Shin Fatiha, Bakara, Ali Imran, Ma'ida, Nisa'i, An'am, A'raf, har ka zo zuwa ga Nasi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya jeranta su a haka, ko kuwa sahabbai ne suka yi ƙoƙarin su da kuma malamai daga baya? To nan ma sai malamai suka tattauna a tsakankanin su, inda al-Imam Suyuti yana da wani littafi mai kyau, risala ce mai kyau da ya sa mata suna Asraru Tartibil Qur'an. A ciki yake cewa malamai sun yi saɓani dangane da tartibin surori. Shin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya jeranta wannan surori a yadda muke ganin su a haka, ko kuwa sahabbai sun yi ƙoƙarin su, sun yi ijtihadin su? To shine yake cewa asali dai malamai sun yi ijma'i akan cewa tartibin ayoyi daga alhamdulillahi rabbil alamin sai mai arrahmanir rahim sai maliki yawmiddin, daga li ila fi Quraish sai mai ila fihim rihlatash shita'i was sayf falyabudu rabb hadha albayt. Baki ɗayan malamai sun haɗu akan cewa wannan jeren giyan na ayoyi daga wannan aya sai wannan aya a cikin Alkur'ani, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya jeranta su a haka. Babu sa hannun wani sahabi, babu maganarsa, babu ƙoƙarinsa ko ijtihadinsa. To amma kuma sai suka yi ainihin yi saɓani akan cewa shin su kuma surorin Alkur'ani su ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya jeranta su, ko kuwa sahabbai sun yi ƙoƙarin su wajen jeranta su? Inda aka samu al-Imamu Malik, Allah ya masa rahma, da irin su Alqadi Abubakar Al-Baqillani, babban malami wanda ya rasu a shekara ta 403 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yana daga cikin manya-manyan malaman duniya da suka bawa Alkur'ani gudunmawa. Alqadi Abubakar Al-Baqillani ya kasance a halin tafiya ko a halin zaman gida baya fasa yin raka'o'i guda 20 a kullum, sai ya yi raka'a guda 20. In ya yi biyu ya sallama, ya yi biyu ya sallama, sai ya yi 20, sannan kuma ya cika da watari. Sannan kuma ya kasance in ya gama kullum a cikin dare baya zama sai ya rubuta takarda takarda da muke gani, pages pages, har shafi 35 na ilimi. Saboda haka malami ne wanda yake bajimi shakundum. Imam Malik an riga an san shi, ba sai an yi ƙarin bayani a kansa ba. To sai kasance Abubakar Albaqillani da irin su Imamu Malik a bayansa da dai sauran da yawa daga cikin malamai suka tafi akan cewa a'a, su ma surorin Alqur'ani ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya jeranta su ba, sahabbai sun yi ijtihadin su, wato sun yi ƙoƙarin su ta yadda suka jeranta. Daga cikin dalili akan haka shine zaka samu akwai saɓani da bambance-bambance akan yadda aka jeranta surorin Alqur'ani. Akwai wanda suka jeranta surorin Alqur'anin su a bisa tartibun nuzul. Saboda haka sura ta farko, kana duba mushafin Sayyidina Ali radiyallahu anhu, shine zaka samu Suratul Alaq, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Daga ita sai ka samu Suratul Muddathir. Ana fata an fahimta. Shi kuma an ka koma tartibin mushafin Abdullahi dan Mas'ud, yana cewa Suratul Baqara, ba zai ce ma Ali Imran ba, sai ce ma Suratul Nisa'i, sannan sai ya sama Ali Imran. To bisa wannan sai suka ce ai wannan yana mana ishara, yana mana nuni ne akan cewa ba Annabi ne ya jeranta su ba. An ba da dama, an ba da ƙofa, tunda ba wani abu ne da za a ce dole dole sai an samu riwaya akan haka ba, ko ya ka jeranta yayi. Shi yasa aka samu wannan gajeren giyan nasa, wannan gajeren giyan nasa.
Amma da a ce Annabi ya shirya su, ya jeranta su yadda muke gani ɗin nan, to ba za a samu lissafi ba ko jeren giya sai guda ɗaya wadda take ita ce ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Don haka dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jeranta ayoyin Alkur'ani, wannan babu wani ra'ayi ko fahimta ko wani ijtihadi na sahabi. Amma surorin Alkur'ani yadda muke ganin su ɗin nan, a ce Fatiha, Bakara, Ali Imran, wannan ƙoƙari ne na sahabbai, kuma Allah ne madaukakin sarki ya musu buɗi da fatahi akan su haka. Kuma ba wani abu ne na larura da za a ce dole dole sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya jeranta shi ba, tunda abu ne na abin da ya shafi ainihin karatu. To shi yasa za a gani cewa ga ta nan ita ce ta 65 a jeren giyar saukar surorin Alkur'ani a sauka yadda Allah ya saukar da su. Tunda surori nawa muke da su a Alkur'ani? Guda 414, a guda 114, guda 114. To ita ce ta 65 a sauka. Amma kuma in muka duba tartibinta a mushafi, sai mu samu ita ce ta nawa? Ita ce ta ainihin 46. Adadin ayoyinta gabaki ɗaya, jumhur na makaranta Alƙur'ani sun lissafa cewa tana da ayoyi guda ainihin 34, amma ma'abota Kufa su kuma sun ce tana da ayoyi guda 35 ne. Dalilin saɓanin da aka samu shine su jumhur, mutanen Makka da mutanen Madina da mutanen Basra, ba su lissafa Hamim a matsayin aya mai cin gashin kanta ba. Su kuma mutanen Kufa sun lissafa Hamim a matsayin aya mai cin gashin kanta. To shi yasa sai aka samu waɗannan sun ce ayoyinta guda 34 ne, waɗannan kuma sun ce ayoyinta guda ainihin 35 ne. To shi kansa lissafin ayoyin shi ma malamai sun tattauna akan cewa shi ma daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake a ce aya kaza, sura kaza tana da ayoyi 15 ko ayoyi 20 ko ayoyi 50 ko ayoyi 206 ko ayoyi kaza, ko ku ainihin sahabbai da sauran malamai su ma sun yi ƙoƙarin su, inda da yawa daga cikin malamai suka tafi akan cewa shi ma lissafin ayoyin Alkur'ani tauƙifi ne, daga Allah yake, kuma manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya riga ya gama. Abu na gaba shine ita wannan sura mai take karantarwa, menene babban jigonta da saƙonta? Wannan sura abin da take karantar da mu, kamar yadda sauran surorin Makka ne suke karantar da mu, shine tabbatar da aƙida, tabbatar da abin da mutum zai ƙudiri da shi ya bauta wa Allah maɗaukakin sarki, shine abin da ya shafi tauhidi, kaɗaita Allah, da kuma abin da ya shafi wahayi, aiko da manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi a cikin wannan al'umma, da kuma tabbatar da abin da ya shafi tayar da matattu bayan sun mutu, a raya su, sannan a yi musu sakamako da hisabi. To in muka duba gabaki ɗaya ayoyin wannan sura guda 35, ka dunkule su kamar kaɗe su, to za ka samu cewa abin da suke karantarwa kenan. Babban malami kakanmu a Sheikh Ahmad Abubakar Mahmud.